Masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya shirin ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin gida Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labarun da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Yau a Taskar Tamu muna tare da Shu'aibu Mungadi, ma'aikaci a nan gidan talabijin na Farin Wata, sai kuma Umar El Faruk Ahmed na gidan rediyon Vision FM a Abuja, da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon ma'aikacin gidan rediyon BBC. A jerin abubuwan da za mu duba a Taskar Tamu har da ci gaba da ake samu a wurin bincike-binciken da kwamitin na mai shari'a Ayo Salami yake gudanarwa akan zarge-zargen da aka yi wa Ibrahim Mustapha Magu da mukarrabansa a hukumar EFCC dangane da tafka badakala, bin waɗansu hanyoyi na rashin gaskiya da kuma yin kama karya a gurin gudanar da ayyukan hukumar, a yayin da gwamnati ta ɗora alhakin yaƙi da cin hanci rashawa a wannan hukuma da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta baiwa fifikon gaske. Akwai kuma kace na ce da yake ƙara zafafa a yankin jihar Kaduna, inda Malam Nasiru El-Rufa'i, gwamnan jihar, da waɗansu manya na kudancin Kaduna suke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu akan abubuwan da ke faruwa a cikin jihar. Ga alama an shiga kafa wando ɗaya tsakanin gwamnan Nasiru El-Rufa'i na jihar Kaduna da wasu masu faɗa aji a ƙungiyar nan da ke kula da ci gaban al'ummar kudancin Kaduna, wato SOKAPU, inda gwamnan El-Rufa'i ya ce baya ganin kima su ko darajar su wurin gudanar da ayyukan ci gaba a jihar ta Kaduna. Hasali ma cece kucen da ya biyo bayan maganar da Dr. Mai Lafiya ya yi ta taka rawar gaske wurin ƙara bankaɗo zarge-zargen da ake ma wannan ƙungiyar da ma 'yan kudancin Kaduna. Akwai wanda ake zargi cewa suna rubuta fitintunun domin biyan buƙatar kansu. Rundunar 'yan sanda ta Najeriya ta ce tsakanin watan Janairu da watan Yuli an saci mutane 808 a cikin Najeriya, yayin da aka biya kuɗaɗen diyar da ya haura naira miliyan 926 da ma 'yan ɗoriya. Wannan hali yana kasancewa ne a daidai lokacin da Abuja ta shiga wani hali na kakanika dangane da taɓarɓarar tsaro, inda a nan ma ake shigowa har cikin unguwanni ana sata mutane kuma ana karɓar kuɗaɗen fansa. Hukumar DSS ta Najeriya ta gayyaci Ghali Na'Abba, tsohon wato kakakin majalisar wakilai ta Najeriya, da ma Dr. Mai Lafiya, wanda tun farko aka tattauna da shi a Jos inda ofishin hukumar yake, dukansu zuwa hedikwatar DSS ta Najeriya domin amsa tambayoyi dangane da kalamai ko bayanan da suke yi da hukumar take ganin cewa suna zafafa al'ummar Najeriya wurin tsageranci ko harzuka 'yan ƙasa su tada zaune tsaye. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a Taskata Mu. Amma Malam Nasiru, mu duba maganar nan ta Ibrahim Mustapha Magu, wanda ya riƙe shugaban hukumar EFCC kafin 'yan watannin da suka gabata a kamo shi a tuhume shi akan zarge-zarge na cin hanci da rashawa ko aikata ba daidai ba akan fannoni daban-daban na yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, wanda ita gwamnatin take ganin cewa saboda ƙin bin ƙa'idoji da sharuɗa da hanyoyin yin aiki bisa ga ƙa'ida ya ja kimar yaƙi da cin hanci da rashawa ya zube, kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi hasarar dubban miliyon naira a sanadiyar rashin bin ƙa'ida ko nuna son kai da ake zargin Mustapha ya tafka a lokacin da shina shugabancin wannan hukuma. A yanzu bayanai sun fito daga hukumar da ke binciken cewa 'yan canji waɗanda ake ganin cewa suna taimakawa wurin tafka wannan badakalar su ne za a fara gudanar da aiki a kansu. Gaba-gaba a ciki wani kamfanin masu canji na Shanono, Wanda ake zargin cewa hudar shi da Magu a Kaduna ba karama ba ce, domin rahotanni sun nuna a kusancin su har dare ana ganin su lokuta daban-daban suna mu'amala a wajen ofishin EFCC da ma a cikin ofishin EFCC. Kana ganin a ɓangaren canji kuɗi zai taimaka wurin bankaɗo badakalar da ake zargin su Mustapha Magu sun tafka?
Ko shakka babu, domin wannan kwamitin bincike zai duba takardu, wato mu'amala da aka yi wajen 8,000 da ta faru tsakanin kamfanonin 'yan canji, musamman shi wannan kamfani da ka ambata wanda ake zargi na Shisha Nono. To ko shakka wannan shi Magu kusan ko da yaushe ana zargin yakan tafi Kaduna. Idan ya je Kaduna kusan 12n dare ma suke shiga ofishin EFCC na Kaduna da shi da waɗannan 'yan canji suna yin mu'amalarsu. Kuma ka san ita harkar canji inda take da daɗin ɓoye kuɗi, saboda naira ta riga ta faɗi warwas, saboda haka kuɗi kaɗan na dala za ka samu ka samu naira mai yawa. To wannan ne ya sa mutane da yawa masu ɓoye kuɗi, ba ma wai Ibrahim Mustapha Magu ba, duk wani wanda yake ƙoƙarin dumbuzar kuɗin hukuma ya ɓoye kuma ya ɓoyu, wannan irin kuɗaɗen canji na ƙasashen waje su yake amfani da su.
To amma ganin wannan mu'amalar ba lallai ne zama tabbacin wani abu na hada-hada kuɗi ne watakila ake tsakanin Mustapha Magu da mai kamfanin na Shanono Bureau de Change ba ko?
To ai ka san shi bincike in aka fara shi yakan yi harshe kuma a samu wasu abubuwa. Alal misali, ana zargin ya za a yi a sami ɗan canji yana yin kwangila a EFCC. Idan aka ga wannan, to kaga akwai wani bayani cikin bayani da ya kamata a ce an samo. To ire-iren waɗannan abubuwan da waɗannan takardu 8,000 da ake ƙoƙarin dubawa na mu'amala da aka yi, su ne za su iya bankaɗo wasu daga cikin abubuwan da ake, tun da shi mutumin da ake zargi da sauran mutanen da za su zo daga baya duk za a gurfanar da su a gaban wannan kwamitin bincike.
A El Faruk, wato maganar canjin kuɗaɗe ba wai a Kaduna ko Kano kaɗai ake wannan bincike-binciken ba, har da Lagos an ce akwai waɗansu kamfanoni masu canjin kuɗaɗe da su ma wannan kwamiti ya gaito, saboda masu bincike sun samu shaidu daban-daban da ke nuna cewar idan ana so a ba da hanci, ko za a bai shugabannin EFCC ne, ko za a ba waɗansu shugabannin siyasa ko masu wane ne, a cikin irin waɗannan kamfanoni na canji kuɗi nan ake hada-hada ba da wannan hancin, domin za ka iya kai naira ka a karɓe ta a maida ta dala a ba duk wanda kake nema a baiwa. Wane nasarori kake hange cewa wannan kwamiti na bincike na Salami zai iya samu idan aka jajirce aka gudanar da bincike akan manya-manyan kamfanonin canje-canjen kuɗaɗe na Najeriya, domin su an ce duk abin da suke yi mu'amala suna da takardu ko shaida na mu'amala da suka yi da wa suka yi da kuma nawa ce, wanda ya kai a yanzu ma ana zargin cewa akwai waɗansu gwamnoni da ke ci da ake zargin su da tafka irin wannan badakalar, kuma ta hannun sa wato hannunsu kacokansu ɗebo kuɗi daga asusun gwamnatinsu su bar irin wannan kamfanoni a musu canji kuma a ɓatar da kuɗaɗen.
To hanyoyi da dama da wannan kwamiti da shi wato mai shari'a Salami ke jagoranta zai iya bibiya domin gano waɗannan zarge-zarge masu girman gaske, tunda kusan dukkanin kuɗaɗen da ake cewa an sace a Najeriya tun kafin Magu da zuwansa da kuma ma bayansa, kusan ana zargi akan irin waɗannan kuɗaɗe ne na dalar Amurka ko kuma kuɗaɗe na euro da sauran dai kuɗaɗen ƙasashen waje, saboda rashin darajar wato ita kanta naira. A nan jihar Kaduna, in ban manta ba, a kwanaki can an taɓa samun samame da aka kai wa wannan wuri na canjin kuɗi da ke kusa da Hamdala, wadda ake zargin hukumar EFCC ne ta kai wannan samame a wancan lokaci. To kila hakan na da nasaba da irin zarge-zargen da aka faro tun a farkon fari. Zan so wannan kwamitin ma ya sake yin bincike akan samaman da aka yi zargin hukumar EFCC ta kai wa wancan ofishi na jihar Kaduna a wancan lokaci da ake zargi ana wani abu da bai daidai da abubuwan da suka kamata ba. Sannan kuma wannan zargi da aka ɗauko na Bayyana shi Magu da hada-hada da ɗaya daga ciki ko da wasu ma da dama daga ciki masu mu'amala da naira. Akwai hanyoyi da dama na sanin yadda za a binciko yadda nairan ko dala ta shiga tsakanin wane da wane, bayan waɗannan wato takardu da su kansu wato kamfanoni da suke da su na bayan fage za a iya bibiya. Idan kamar yadda tsarin binciken kuɗi yake, akwai tsari na bin adadin lambobi da kuɗin daga inda ya fito da lokacin ma da ya shigo. Kusan duka waɗannan kuɗaɗe akwai lambobi da ake bi. To da zaran an riski lamba ɗaya daga cikin irin waɗannan kuɗaɗe, ana bibiyan lambobin yadda aka yi kuɗaɗen suka bazu da kuma inda suka je, kuma akan iya samun sa'an gano ya aka yi waɗannan kuɗaɗe suka yi mu'amala da kuma wa da wa kuɗaɗen nan suka mu'amalantu. To wannan yana taimakawa shi kanshi bincike. Sannan kuma binciken yana da mahimmanci ga shi kanshi zargin da ake mai. Sai dai kan abin da ni yake matuƙar damuna shine jinkiri wajen wato sanin makomar shi kanshi Mustapha Magu. 'Yan Najeriya sun zaƙu su fahimci cewa shi Ibrahim Mustapha Magu yana da gaskiya akan wannan zargin da ake mushi, ko a'a bai da gaskiya, gwamnatin Najeriya ta kama shi da laifi akan zarge-zargen ba da kai da kuma wato hawan kawara da yi wa wannan hukuma, domin a takaitawa ita kanta wannan kwamiti nazarruka da take, ya zama da cewa inda wani aikin da za a yi ya zama na ko Magu a yi akan kujera ko a gefen kujera, a kawo wani domin ya shugabanci wannan hukuma ta EFCC domin a ci gaba da gudanar da bincike. Idan kuma za a kai ga kotu ne, ya zama na kotu ita ma ta fara ɗaukar nata sahun, sannan wannan kwamiti kuma yana ba da rahoto lokaci zuwa lokaci. Ina gan aka yi haka za a samu fa'ida akan bincike da kuma tattauna da kwamitin ke yi da sauran al'umma.
Mun gadi wannan kamfani na Shanono masu hada-hadar kuɗaɗen nan. Masu bincike suna da bayanan da ke cewa wannan kamfanin a cikin 'yan shekaru kaɗan ya yi hada-hadar kuɗaɗen da suka haura naira miliyan 20,000. Ashe kuwa hukumar bincike ko ba ta EFCC ba ce, duk mai ƙoƙarin gano irin badakala da aka yi da kuɗaɗen ƙetare da ko jami'an gwamnati ko manyan attajirai da suka yi haɗin kashe mu raba da su jami'an gwamnati, a samu bayanan sirri wanda zai taimaka a bankaɗo waɗansu badakalolin da ake ganin cewa sun tabbata a hukumar ta EFCC. Yawan kuɗaɗen a fahimta ka ya zama hujja tunda su 'yan kasuwa ne, ko a'a bayan su akwai ma waɗansu watakila da ba a bankaɗo ba cewa suna irin wannan hada-hadar ta dubban miliyan naira da har yanzu kwamitin binciken nan bai kai ga zakalo su domin su zo su ba da bahasi ba?
Wato ai tun da aka fara wannan bincike, Faruku, 'yan ƙasa sun lura da cewa allura fa za ta tono garma sosai. To kuma tana nan tana tonowa, yanzu ma garmuna ne ma allurar ta tono. Wasu matakai uku ne ake zargin ko kuma aka fara ganowa da cewa su ake zargin wato Magu yana amfani da su wajen azurta kansa. Zargi na farko shine wato farautar asusun mutane na bankuna. Za a yi farauta ajiyar mutane ta bankuna, ko ka yi laifi ko baka yi ba, sai a rufe asusun. In ka zo neman a sake maka, sai a tsaya a yi wato a tsadance, ka faɗi me za ka ba da sannan a sakan maka. Wannan an samu shaida masu ƙarfi ƙwarai da gaske. Mun gana na Dauda Lawal, kuma akwai wani ɗan kasuwa shi ma a Lagos shi ma, da kuma sauran dai waɗansu shaidodi da suka ba da shaida a wannan kwamitin. A cikin ma har da waɗansu lauyoyi waɗanda suka zo su ma suka ba da shaidodi da yawa akan wannan cewa ana farautar abin nan. Wasu ma bayan an rufe musu asusu za su je kotu, kuma kotu ta ba da oda cewa a buɗe asusun, amma kuma EFCC ta ki buɗewa sai in an tsadance ka faɗi abin da za ka ba da an karɓa, sa'an nan a buɗe maka. Hanya ta biyu ita ce ta kayayyaki na gidaje da gine-gine waɗanda aka cewa an gano, waɗanda bincike ya nuna cewa shi kan shi Magun ya nuna hukumarsa ta gano gine-gine wajen 800, amma bincike da aka yi, wannan kwamitin ya gano cewa cikin 800 ɗin ba a san inda fiye da gine-gine 300 suka yi ba. Kaga wannan ana bincike. To na uku, wanda shine mai wuyar ganowan, shine wanda muke magana yanzu akan wato kamfanoni masu hada-hadar canjin kuɗaɗen ƙasashen waje. Mutuna mana kamin wannan matsala ta Magu, ai a can baya Hafsunan sojoji na zamanin Jonathan waɗanda shi kanshi shugaba Buhari ya yi bincike a kansu, wato su Kenneth Minimah da Alex Badeh da sauransu, har da shi ma Sambo Dasuki. Binciken da aka yi, an samu waɗansunsu da kuɗaɗe, wasu cikin tankunan ruwa, wasu cikin makwararen magewayi da sauransu a cikin gidajensu. Kuma duk kuɗaɗen nan na ƙasashen waje ne. Kaga kenan idan a Najeriya ana son bincike, to dole ko sai an yada fitilar bincike ga kamfanoni na canjin kuɗaɗe. Yanzu wannan kamfani na Shanono wanda ake tuhumar sada, an gano wajen miliyan 20,000 a cikin kamfanin. Ai abu ne mai sauƙi idan gwamnati da gaske take ta gane waɗannan kuɗin na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba, domin ana karɓo waɗannan kuɗaɗe na ƙasashen waje daga Babban Bankin Najeriya, kuma Babban Bankin Najeriya ta san daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza nawa tabba kowane kamfani wanda shi da shi ne zai yi sana'ar canjin nan. To nan za a gano kamfanin Shanono nawa aka bashi, sa'an nan mutum nawa ya ma wannan canji, domin 'yan canjin mafi yawa masu kan sa alƙalumman canje-canjen da suka yi. Saboda haka za a bi mu'amalar nan. Abin da ke kai jami'in kamfanin Shanono zuwa EFCC shi ma abin bincike ne. Sai a binciko shin ɗan uwan Magu ne, abokin Magu ne, da yaushe aka fara wannan abu, ta wace me ya haɗa su, ko kuwa canji yake zuwa yama Magu, ko ma menene. An tashi bincike na kwakwar za a bincika. Amma abin da muke jin tsoro shine kuɗaɗen ƙasashen waje, Faruku, idan aka sace su to wuyar ganewa gare su, tunda mun gano can baya an yi sa su makwararin ruwa, kuma su Magun su suka gano su. To ashe ko tunda su Magu sun san inda ake aje kuɗin sata, ashe yana da wahala su aje inda su ma suka san mutane za su gani.
In har sun ɗebe
In har sun yi satar, to dole su ma za su ɗauko wata sabuwar hanya. Amma babban wurin da ake tunanin ana samun kuɗaɗen da ake wannan canje-canjen da shi, ana zargin wurin harka whistleblower ne, wato kwarmato nan da aka yi, domin da yawa masu kwarmato sun sha kuka cewa mutum ne zai ga kuɗaɗen sata ya je ya kai kwarmato cewa ga kuɗaɗen sata kuma ga inda aka aje su, sannan hukumomin EFCC su bi sawun satan nan kuma a gano inda aka aje su, amma daga ƙarshe babu labari yadda aka kwato su. Mai shi dai ɓarawon da aka kama ba zai faɗa ba. Su kuma da su aka zargin cewa sun ƙwace kuɗin ba su kai ma gwamnati ba, kuma ba a san inda suka yi da su ba. To su ne ake tunanin da yawan su an canza su, an mai da su dala ko wasu kuɗaɗe na ƙasashen waje, wato an yi sama da faɗi da su.
To Malam Nasiru, abin da ke ɗora ka yanzu shine muna gani a kan watsa labarai ana ta rubuce-rubuce cewar Magu ba a masa adalci ba, ba a ba shi damar ya kare kansa ko shi bayani ko ya ma halarci zaman wannan kwamitin binciken. Amma waɗansu bayanai da muka samu da cikin kwamitin na nuna kuma tabbatattu, domin waɗanda suka zargi Magun sun yi ido da ido ne, kuma ana ba Magu dama shi yi magana, shi masa tambayoyi akan abubuwan da suka ce ya faru tsakaninsu. Daga baya nan an ce har sa'insa har kace na ce an samu tsakanin lauyan Mustapha Magu ko rashin jituwa ko saɓani a gaban kwamitin tsakanin shi Ibrahim Mustapha Magu da lauyansa da ke tare da shi a wannan kwamitin bincike. Wannan a ce ya nuna cewar yana da damar yana zuwa kuma shina magana ko shina tambayoyi, saɓanin abin da aka bayyanawa. To amma menene bincike ya nuna ya kawo cece kuce tsakaninsu?
So abin da ya faru, aka sami sa'insa tsakanin Magu da lauyansa. An kawo shi Dauda Lawan, wanda babban darakta ne a First Bank na Najeriya. To abin da yake ya faru shine kuɗin da aka kawo ana so a sa a bankuna uku ne. Kuɗin kuma miliyan 153 ne na dala da aka kawo shi, aka ce a tsintsinka. Shi Dauda Lawan, tunda daga First Bank yake, sai aka bashi na First Bank miliyan 25. Aka ɗauki wasu kuɗin aka bari a Fidelity Bank. Bayan nan Dauda Lawan aka ce masa ya saka kuma wasu kuɗin a cikin Sterling Bank. To da wannan kes ya taso, Magu ya kawo dukkaninsu, da shi wanda ya kawo kuɗin wani Lawansin, da managing director na Fidelity, da managing director na Sterling Bank, da shi Dauda Lawan. Saboda haka za a kotu.
Da aka fara magana za a kotu, aka je kotu da mutum huɗu aka je kotu. Wato mutum na ɗaya shine shi managing director na Fidelity, wanda a gurinsa kuɗin suke, sai managing director na Sterling Bank, sai shi wancan mutum wanda daga baya aka ce ya gudu, sai kuma shi Dauda Lawan. To da aka yi su kotu, da aka je, dama Dauda ya yi zargin cewa an nemi ya ba da wani abu a kashe kes ɗin nan, bai bayar ba. Ana zuwa kotu sai aka ga sauran sun yi ɓatan dabo. Da aka duba sai aka ga Dauda Lawan ne kaɗai a cikin kotu, shi za a kai, shi ake shari'a da shi. Saboda haka akan wannan ne shi mai shari'a Ayo Salami ya ce, yaya aka faro shari'a da mutum huɗu, amma yanzu sai kuka ware Dauda Lawal shi kaɗai? Tunda ya yi zargin cewa ya ne an nemi ya ba da kuɗi ta hanyar shi wannan Fasto Omale, amma bai ba da wannan kuɗin ba. Me ya faru da waɗancan mutanen da aka kawo su cewa su an sake su sun tafi, shi kuma shi ne kaɗai ake kes da shi? To wannan ne Magu ya kalli lauyansa, lauyansa ya kalle shi, wannan ne ya kawo aka samu fitina tsakaninsu, aka yi ta sa'insa.
Amma ka san shi Pastor Emmanuel Omale ya yi barazanar zai kai manema labaru ƙara akan sun ɓata masa suna, cewar an zargi shina hada-hada kuɗaɗe da Mustapha Magu, bayan an ɓata masa suna ne ce ba sa yi. Abinda kawai ke tsakanin shi da Mustapha Magu shine maganar ɗaya daga cikin mambobinsa ne na coci, wato hina zuwa coci, hina kwana, yana masa addu'a. Wannan shine mu'amala, ba magana kuɗaɗe ba. To da wannan maganar ta taso, ya yanayin da shi Mustapha Magun da shi Dauda ta kasance? Domin shi Dauda ya zargi cewa Pastor Omale ya nemi ya ba da miliyan 1 na dola don ya kai Magu domin a kashe wannan shari'ar da aka saka aka ke gaban shi.
E, Dauda ya yi wannan maganar, kuma dukkaninsu ba su ji daɗi ba, da shi Pastor Omale da shi Ibrahim Mustapha Magu.
Saboda ya cewa kenan akwai hada-hada kuɗaɗe tsakanin su, ba maganar zuwa coci ba kawai take haɗa su kamar yadda Omale yake son duniya ta yarda.
To ai ba ma wannan ba, ina kuɗin EFCC miliyan 573 da aka gani a cikin asusun ajiyar shi Pastor Omale da suka zauna shekara 4, wanda ya kamata a ce an yi bayani? Kuma mai shari'a Ayo a Salami sai da ya tambaye shi ya ce, kai fa mutumin Allah ne, man of God, saboda haka ina so ka gaya min gaskiya, me yasa waɗannan kuɗi suna cikin account ɗinka shekara 4, kuma ka san ba naka ba ne, baka je ka kai rahoto ba, baka ce ka gaya mutanen bankin nan ba, har sai da aka kafa wannan kwamitin bincike? To ya shiru.
Yan faru ba ganin wannan Phrank Shaibu wanda aka ce dan uwan Pastor Omale ne, wanda ke hada-hada akan kafin watsa labarai na kare Mustapha Magu da ƙoƙarin fallasa cewar gwamnati ba ta yi ma Mustapha adalci ba da sauransu, ba a ɗauki mataki ko wani bincike a kan shi ba, kuma ana zargin cewa akwai maƙudan kuɗaɗe a hannunsa wanda yake baiwa waɗansu manema labaru domin a samu biyan buƙatar yin farfaganda kamar da ta bayyana a nan ta yanzu.
To yana da kyau dama wannan kwamiti ya gaggauta wato gayyato duka waɗanda aka zargo a cikin matsalar da ta shafi shi kanshi Ibrahim Mustapha Magu, musamman shi Pastor Omale da ke ƙoƙarin wanke kansa, da musamman kuɗaɗe da aka zargi sun shiga asusun ajiyarsa, har ma aka dasa ayar tambaya akan su kansu manajojin bankin da suka ce sun tura wasu kuɗaɗe bisa kuskure, wadda kuma sun kasa ma wanke kansu, wanda abun ma bai da kamanceceniya da wadda ya kamata a ce ya irin waɗannan magana. Haka shi kanshi Phrank Shaibu da yake ƙoƙarin kare shi Ibrahim Mustapha Magu, dama ba a hana Magu samun ɗan jarida da zai riƙa yaɗa masa labarai ko wani abu ba. To amma kamata ya zamana cewa yana aiki ne da shi kai tsaye a hukumance, ba kuma a gefance kuma kamar yadda ake zargin shi kanshi yake ƙoƙarin kare shi da dukkanin wata matsala da za ta same shi ba. Kamata wannan kwamiti ya gayyato su ya kuma yi bincike akan kuɗaɗen da ake zargin suna hada-hada a tsakankanin su, wadda shi kanshi Omale in ya karyata wancan ba zai karyata alakarsa da shi Phrank Shaibu ba a matsayinsa na kani ko dan uwansa, sannan kuma ba zai karyata irin kuɗaɗen da ake warewa daga shi ofishin da ake zargi Magun ke bayarwa ko kuma shi kanshi Ibrahim Magu ke ware masa domin ya kare masa dukkanin wata jifa da za ta kai kansa daga 'yan jaridun Najeriya. Ina ga haka zai iya ƙara zakulo wasu abubuwa da ake ƙoƙarin karewa da kuma ma gundarin labaran da aka yada A ɗauko su a ga nasabansu da abubuwan da ake zargi a ƙasa, domin idan aka ɗauko gundarin labaran da aka samu daga shi Phrank Shaibu, zai taimaki wannan kwamiti da ke ƙoƙarin bincike a gano wata badakalan kuma ake ƙoƙarin taushewa a yayin da ake kitsa wani labari, domin akwai waɗanda suka ƙware wajen ƙaryata labarai a duk inda aka yada, sannan kuma suka ƙware wajen sokawa al'umma tunani wadda ba shine suke yi ba, wadda kuma koda na gaskiya ne sai a ɓatar maka da tunaninka, ya zama na cewa baka ma tunanin wannan magana gaskiya ne, kuma baka tunanin ma an yi haka.
Mun gadi, kafin mu je hutun rabin lokaci, shin abun da ke ɗaurewa wasu al'umma kai shine zargin kotu ta ba da hukunci, ta ce ta saki wanda ake zargi ko a sake asusunsa, a maida a bar masa kudadensa, domin babu hujjojin da za a dogara gare su domin a ci gaba da riƙe kuɗin ko a maida gwamnati waɗannan kuɗaɗe. Mustapha Magu yana yi wa hukunce-hukuncen karan tsaye. Wasu sukan rubuta kuka su haɗa da takardun kotu su tura su rubuta wa ministan shari'a, wanda shi ne mai sa ido akan ayyukan da hukumar EFCC ke yi. Amma ko ya rubuta ya ba da umarni, sai Mustapha Magu ya yi kememe. Wannan shi ya sanya ake ta samu wato takon saƙa, har wasu suna ganin kamar babu jituwa tsakanin ministan shari'a Malami da shi Ibrahim Mustapha Magu. Amma idan har kotu za ta ba da hukunci, ministan shari'a ya ce a tabbatar da hukuncin nan, wanda ba ma sai an nemi ya ce a tabbatar ba, ko Mustapha Magu shi ya kememe a kai, me wannan yake nufi? Tunda ina ganin yana cikin abubuwan da shugaba Muhammadu Buhari ya ce a bincika akan rashin biyayya da da'a da shi Mustapha Magu ke hada yi wa tsare-tsaren dokokin Najeriya karan tsaye.
To, ai masu karin magana suka ce in rana ta ɓaci magardi, wato tunkiya ma sai ta cije shi. Rana ce ta ɓata ma shi Mustapha Magu ga al'amuran nan duka gaba ɗayansu. Abin da ya sa aka ce rana ta ɓaci shine, wato yana da ɗaurin gindi can baya, kuma ɗaurin gindin mai tsanani ƙwarai da gaske, wanda yana iya taka duk wanda ya ga dama. Kada ka manta, an zargi Mustapha Magu da cewa wani ya kawo shi ba shugaba Buhari ba, kuma waɗanda suka kawo shi masu ƙarfi ne ƙwarai a cikin wannan gwamnatin. Sa'an nan daga cikin masu ƙarfin da suka kawo shi akwai mataimakin shugaban ƙasa, wanda shi ya kai sunan shi ma. Sa'an nan bayan ya kai sunan shi, ya ɗauko yaran shi ya tara cikin EFCC, har guda ma aka yi mai shine sakataren kamfanin. Kuma bayan sakataren kamfanin, bayan Magu, duk EFCC ba wanda ya ƙarfin wannan sakataren, wanda yake yaron shugaban mataimakin shugaban ƙasa ne. Sa'an nan lauyoyin cambar mataimakin shugaban ƙasa da yawansu su ne ke ma EFCC na aiki. To kuma an zargi cewa akwai bayan mataimakin shugaban ƙasa akwai wasu manyan kusoshin gwamnati waɗanda suka yi ma wato Magu rumfa, duk wata matsala da ka zo da ita yana iya wucewa da ita. To wannan ƙarhin da ya samu shi ya sa har ya fi ƙarfin masu duba shi irin su ma'aikatar shari'a. Shi ya sa baya har dokan ma idan kotu ta ba da doka yana jin ba lallai ba ne sai ya bi dokar, domin ai a tarihin Najeriya ba a taɓa riƙon ƙwarya shekara 5 ba sai ga Magu. To kaga ya zama ɗan gata na farko da aka fara samu a Najeriya, wanda yana tunanin bayan ya shekara 5 yana riƙon ƙwarya, akwai wasu shekaru da za a koma bashi idan an ka tabbatar da shi. Da za a ce a tabbatar da Magu bisa kujerarsa yau, to shekara 9 kenan zai ga shekara 5 na riƙon ƙwarya, kuma shekara 4 na dindindin da zai zama. So wannan abin da ya bashi wani ƙarfi wanda yake ji yana iya ƙin bin doka domin ko dai a biya mashi tashi buƙata, ko kuma ka in kana jin wato kana gadara ne da cewa kotu ta ce, to za a nuna maka da kai da kotun duk baka isa ba, sai abin da shi ita EFCC take so ta yi da kai shine za ta yi da kai.
Shirin Idon Mikiya nake zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Za mu dan numfasa kaɗan. Idan muka dawo za mu duba sauran batutuwan da suka rage mana, musamman sha'anin tsaro ne da yake ci gaba da taɓarɓarewa a sassa daban-daban na Najeriya, a ciki har da Abuja, babban birnin tarayya na ƙasar. Sai a dakace mu.
Jama'a, Assalamu alaikum.
Barkamu da wannan lokaci.
In Allah ya bada iko har ana iya zuwa a iske bam ɗin a cire. Halin da ake ciki a yau, za ka tarar da mutum akan mashin sun kai mutum 50.
Kukan Kurciya, wanda masu magana ke cewa jawabi.
Shi shugaban ƙasan da ya ƙi yadda ya canja su, shi bai kawo wata hujja tasa ta cewar ga dalilin da yasa ba zai canja su ba.
Yaushe muka samo wani kimiyya da har za mu rena al'adunmu?
Shi mataimakin shugaban kasa shi ne ya faɗi haka? Ai bai faɗa ba.
Annabi ya ce, wane ne zai bani bashin rabin buhu? Wani ya bashi bashin rabin buhun nan tare da wa'adi, in lokaci ya zo annabi zai biya shi. Sanda lokaci ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki buhu ya bashi, ce ya Rasulullah.
Sai ni da na gabatar, Al'amin Ciroma, nake cewa a ci gaba da kasancewa da ni a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 7:30 na dare a tashar Farin Wata Shakallo da rukunin gidajen rediyon Vision FM.
Tuma da lashin Ido Mikiya ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Yanzu kuma shirin zai ci gaba. Malam Nasiru, wani labari da ke fitowa mara daɗi game da sha'anin tsaro shine satin mutane ake ƙara yi a iyakan Najeriya da Nijar, wato wuraren Illela da waɗansu yankuna jefi-jefi ana samu. To yanzu Abuja ma, tsakiyar Abuja, yankunan Gwarinpa, ana shigowa na ana satar mutane kuma ana biyan kuɗin fansa. Waɗansu lokuta ma harbe-harbe ake yi. To abin damuwa shine a cikin tsakiyar garin Abuja, in har haka za ta zo ta tabbata, irin yankuna da ke su Kubwa da sauransu, Gwarinpa da Kuje da dai sauransu, za a ce kamar a nan kawai za a ci kare babu baka ne kenan.
To, abinda muka ga yana faruwa kwanan nan, musamman mutum yana so ya tashi ya je Life Camp, to wannan in dai har magariba ta yi, to ya kamata mutum kai ya bi wannan hanya. Akwai Ibitu Ukiwe, akwai Goodluck Jonathan, sabuwar hanyar nan da aka yi. To ire-iren waɗannan hanyoyin har da kusa da ma'aikatar tsaro, a nan gurin ma akwai babban haɗari. Wannan hanyar da ta fito tun daga Hali Brothers ta taho har ta zo ma'aikatar tsaro, ita ma hanya ce da ba a kula da ita. Kuma abun mamaki ne, saboda shi kwamishinan nan na 'yan sanda na Abuja an san shi jajirtacce ne, Bala Ciroma. To wani abu yana faruwa, watakila baya samun goyon bayan su headquarter 'yan sanda ta garin nan, tunda a nan headquarter take, a nan kuma ita hukuma Abuja take ta 'yan sanda. To ya kamata a ce akwai wani haɗin gwiwa, saboda a washi babban birnin nan a bashi cikakken tsaro. Idan har aka zo ana ire-iren waɗannan abubuwan, to mutanen da suke su Ilela ɗin, kamar yadda ka faɗa, me za su ce kenan? A ce abu ya shigo tsakiyar Abuja, inda ya kamata a ce akwai 'yan sanda da za su iya kakkare waɗannan abubuwan, amma 'yan sandan maimakon su zo kan titi, da an makala su a gurin matan manyan mutane da manyan mutane da wasu masu kuɗi ma, suna da kuɗi sai su ɗau mobile police 10 ko 20 su riƙa bin su a mota. To ire-iren waɗannan abubuwan idan ba a cire su ba, an rage su, to za mu shiga cikin wani hali mai wuya da fitanmu za ta yi wahala. Kuma gashi an ce ire-iren mutanen da aka sace cikin wata 6 ma, alal misali, an saci mutum sama da 800. A cikin kuɗin fansar da mutane suka biya, waɗanda aka sani kenan, kusan naira biliyan 1, wanda ya isa a kafa wasu masana'antu ma. Wannan mutane sun samu masana'anta, masana'antar da ba ma za ta gurgunce ba kenan.
Amma abin damuwa, Malam Nasiru, akwai masu zargin cewa hankalin Safeto Janar ɗin Adamu Muhammad ya koma akan neman ƙara mai wa'adi tun da lokacin saukarsa ya kusa, wanda ya sanya watakila shi yasa gwamnan Katsina ya ce a cikin ƙauyuka 100 'yan sanda 30 kawai suke kula da wannan yankin. Sata mutane ya zo ya ƙaru har cikin Abuja an zo ana yi, bayan su Kaduna da can Ilela jefi-jefi ana samun labaran sace mutane da ake, kuma ana ci gaba da karɓar kuɗin fansa. Shin wannan ba shine zai zama dalili da watakila Hankalin kolin 'yan sanda baya kan tsaron ba, maganar neman wa'adin shine ta shigo?
To, in ma yana neman a ƙara masa wa'adi, ai sai wani abu da zai burge shugaban ƙasa a karo na farko, a ga cewa ƙasar ta yi tsit, ba a ɗaukan mutane, wannan 'yan farautar dajin nan da suke fitowa suna kakkashe mutane an yi maganinsu. To idan aka yi haka, ai zai fi samun abin da yake so cikin ruwan sanyi, maimakon a ce an saki aikin kuma duk abin da duk wani aiki da za a yi na ganin ido shi ake sa ido. Kamar zaɓen nan da aka yi na kwanan nan a jihar su ta Nasarawa, inda aka kai 'yan sanda 500, aka kai ma'aikatan tsaro wasu kuma su ma masu yawan gaske, wanda ya kamata a ce da waɗannan ma'aikatan tsaron da aka tara an kai su wajen su Illela ɗin nan suka tsina, aka ƙara yawansu a Abuja, ire-iren waɗannan kwace-kwacen da harbe-harben da ake wa mutane da bai tashi ba.
El Faruk, wato shigowa cikin Abuja yankin Gwarinpa a saci mutane, kuma a wasu lokuta a yi harbe-harbe, har ma ana ce an raunana wasu kuma an kashe wasu, kuma wannan ya tada al'umma hankali, domin akwai sanda aka yi zuwa sau biyu a cikin kwana 2. Wato izgilancin ya yi tsananin da ya sanya al'umma hankalinsu ya tashi cewa Abuja ma inda ke da hedikwatar ƙasar babu tabbacin cewa ba za a ci gaba da kama mutane ana karɓar kuɗin fansa ko ana musu fashi ba. Ina maganar bayanan sirri? Akwai rugage da ke zagaye da Abuja, akwai gidajen da ba mutane a ciki, akwai dazuzzuka a cikin Abuja da wato 'yan fashin nan ko miyagu za su iya shiga su riƙa ɓoyewa. Akwai wato wurare daban-daban a yankuna da mutane ake ganin cewa akwai masu ɓoyo suna yin barna, ko akan tituna da babu hasken wutar lantarki da sauransu, ana samun irin wannan. Shi bayan matsalar tsaron cewa ta ta'azzara akan kila rashin kula, ina maganar rashin samun bayanan sirri kuma da shi ya kamata a ce a yi amfani da shi wurin tabbatar da cewa an hana masu ɓarnan nan shigowa ma barna har su yi tasiri, tunda ko da rana ana iya samami in an same su a kamo a kwato bindigogi da ke cikin waɗansu yankuna inda suke ɓoye.
To idan muka lura da sashin 'yan sanda, sashi ne wadda kusan ya fi kowane sashi na tsaron Najeriya samar da shi kanshi wannan bayanan sirri da kuma aiki da shi. Idan muka yi nazari da irin gaggan wato irin barayin mutane da aka kama, kamar irin su Chukwudume wadda aka fi sani da Evans, wadda kusan irin waɗannan bayanai aka yi amfani da su aka damƙe shi wancan Evans da sauran dukkanin masu garkuwa da mutane. Idan ka lura, dalilin da yasa 'yan sanda suka fi kusan soja samun nasarar yaƙi da waɗannan 'yan bindiga, irin waɗannan bayanai suke bi da yadda suke amfani da wayoyinsu da masu ba su bayanan sirrinsu na su 'yan banga, ta waɗannan kafofi suke bi domin gano wato matsalolin da suke haddasa garkuwa da mutane. Idan ba a manta ba, akwai yar gidan wani jigo a jam'iyyar PDP, Umar Ardo, da aka sace a yankin Asokoro aka kuma sake ta ta wajejen Gwarinpa. To kaga ya nuna maka cewa waɗannan suna iya shiga duk inda suke so kuma babu abin da ke faruwa. A kwanakin baya a Galadimawa aka kashe jami'an 'yan sanda kusan bakwai, kuma har yanzu ba a faɗa mana cewa ga abin da ya faru ba, ga abin da aka yi, ko kuma an kamo waɗannan barayi. Irin waɗannan kashe-kashe, kwanaki a Fafe ma an taɓa zuwa banki guda aka yi sace-sace, Allah ya taimaka aka kama waɗannan barayi. Sannan kuma yankunan da suke ta samun matsaloli, har da yankunan da ke maƙwabtaka da birnin Abuja da kuma ma wasu ma da suke shiryan birnin Abuja, kamar nan Kuje, an sha yin garkuwa da mutane, har da wani basarake ma da aka yi garkuwa da shi a kwanakin ba a yankin Kuje. A shekaran jiya aka yi zaman makoki na wani Alhaji Ayuba Muhammad, shine shugaban 'yan kasuwa 'yan arewacin Najeriya, wanda aka kashe shi a Gauraka da ke yankin Suleja. A kwanakin da ake ciki kuma a yankin Suleja aka kama wasu ɗauke da makamai wadda suke mu'amala da wani mai shayi wadda shi ma ake zargi da zama wato dan banga, dan bindiga. Sannan kuma a yankin tsakanin hanyar nan na Dutsen Zuma, a kwanakin baya an ta yin wannan garkuwa da mutane kashi daban-daban. Masu ba da kuɗin fansan suka ce suna jin ƙaran mota a yayin da suke tattaunawa da 'yan uwansu a lokacin da su barayin suka kira domin a kawo kuɗin fansa. To kaga abin da ya kamata hukumomi su yi shine su riƙa ƙoƙarin ganin cewa mutane ba su yarda da yaudaran da su waɗannan masu garkuwa suke musu ba. A koda yaushe su ba da bayanan da Aka yi na sace mutanen, domin zai taimaka wa jami'an tsaro bin diddigin dukkanin inda ake wayan, sannan kuma kamfanonin su kansu sadarwa su taimaka wa jami'an 'yan sanda da sauran jami'ai domin ba da waɗannan bayanai. Su kuma jami'an 'yan sanda su tabbatar da cewa suna ayyukan tsakani da Allah, domin ana zargin su kansu irin waɗannan muhimman bayanai idan aka ba su suna tona wane yana da sirrin da kake da shi, ko kuma wanan nan da kuke neman kuɗin fansa a wurin shi ya kawo mana ƙaran ku, don haka ku san wani mataki da za ku ɗauka na gaba. To tsoron irin waɗannan matsalolin ya sa mutane ba su kai ƙaran, sannan kuma su kansu barayin da suke sace mutane suna yi wa mutane gargaɗi, kada ka kai ƙaran mu wurin 'yan sanda domin kada ka rasa naka ɗan uwan da ke hannunmu. Waɗannan su ne matsaloli da in aka yi amfani da su da bayanan sirri za a samu maslaha akan sace mutane.
Mun gaji kamar shekara ɗaya da ta wuce, maganganu da koke-koke da ake yi ana shi akan hafsoshin soji waɗanda ake ganin kasa su ake matsawa shugaba Buhari ya salame su ya kawo waɗansu sababbi. To a daidai lokacin da ake samun taɓarɓarewar tsaron nan, gashi kuma wato Safeto General wanda da ya zo da farko ana ta yaba masa a kan ƙwazon aiki, sai gashi kuma abubuwan suna ta kukucewa a daidai lokacin da ake cewa yana neman a ƙara masa wa'adi, kamar da watakila aka ƙara ma sojojin nan wa'adi, wanda wasu na cewa eh, yana da hujja ne ma a ƙara masa. Amma idan kamar da Malam Nasu ya faɗa, an ga nasarar yaƙi da ake yi da ta'addanci da ɓarnar da ake yi da koke-koken da ake cewa akwai bargurbi a cikin ayyukan 'yan sanda, ta yadda abubuwan nan suna ta taɓarɓarewa, maimakon ana mai da hankali a kansu sai a koma akan maganar sojoji kawai. Me kake gani ya kamata ya yi domin wannan yunkurin na neman wa'adin ya zama tabbata kuma kamar 'yan ƙasa su goyi bayan a yi hakan?
To na farko dai ya fara duba abubuwan da ya yi na farko aka fara tafa masa, ana yaba mashi cewa ga an yi ƙoƙari. Wannan Operation Puff Adder da ya kawo, mutanen Najeriya sun ga canje-canje ƙwarai a wannan lokaci. To ya kamata yanzu da aka ga abubuwa sun taɓarɓare ya fara dubawa, shin mukarrabansa ne akwai wanda yake da matsala na gajiyawa, ko shi tashi dabara ishi ma ta fara karewa ne, ko a'a akwai dai wata matsala wadda sai ya ƙara dubawa. Ni ina ganin kamar yadda masana suke faɗa, abubuwa shidda ne suka tattaru suka kawo rashin tsaro a cikin babban birnin Abuja, kuma da za a tsaya a dube su za a samu ɗan canji. Na farko dai akwai gazawa ta samar da bayanan sirri, wanda 'yan Najeriya da dama sun koka cewa wato jami'an 'yan sanda ba su da, an daina ba su irin koyarwa, horo gam kan tara bayanan sirri. Da akwai CID, CID makarantu ne na CID inda ake zuwa ana koyon wannan aiki. Kamar wannan abin yana taɓarɓarewa, ya kamata a dawo da shi, a sanya masu tara bayanan sirri su. Kuma na biyu kuma dole ma jami'an 'yan sanda su yi aiki tare da, kamar yadda ake ta cewa sojoji ba su haɗa kansu ba wajen aiki, to jami'an 'yan sanda aiki na cikin gida wanda ba na soja ba, da SS da civil defense da su 'yan sandan, dole su haɗa kai su yi aiki iri ɗaya, domin 'yan sanda ba su da yawan da za su yi wannan aiki kamar da ake cewa. To amma idan 'yan civil defense, don in ka zagaya cikin Abuja da dare misali, baka ganin wani ɗan civil defense, baka ganin wani ma'aikaci, 'yan sanda ne kake ta gani. Kuma in sun yada wuta suka ga fuska ka gaishe ka kawai za su yi, ba su damu da yaya kake, mai za a bincika da sauransu ba. Mafi yawa abin da za su samu gare ka shi ya dame su. Dole a yi wannan tunani. Dole kuma ita babban birnin tarayya ta fito da wani tsari wanda za ta ceci mazauna birnin Abuja, domin gidajen da babu kowa ciki suna neman su fi gidajen da ke da jama'a yawa. Waɗannan kuɗaɗe da ake zargi ana sata, ana cin hanci da rashawa, da yawan su ana sayan gidaje da su kuma ba a sa kowa ciki. Ga gidaje na ana ginawa ba a karewa, sai a bar su sun zama masaukin 'yan ta'adda. Hukumar birnin tarayya kamata ta yi ƙoƙari ko ta rusa ko ta hana ko ta sa wata doka da za ta sa idan kai shekara kaza baka gama gida ba ko babu kowa ciki, a san wanda an kai a kan doka. Kuma bancin ƙarancin yawan 'yan sandan da ke akwai, gaskiya ana banzatar da ɗan sanda. Na ga wani gidan cin abinci a Jabi inda na ga 'yan sanda masu manyan bindigogi su biyar suna gadin wannan gidan abinci. Kuma dole na IG ya tabbatar da cewa 'yan sandan da ake rabo an mai da su kamar banza, ana raba ma mutane suna gadi, ya kamata a dawo da su su yi aikin 'yan sanda. Sannan a yi tsaye a duba ɓata gari cikin 'yan sanda. Ana kuka da ɓata gari. Ni da kaina nan na taɓa ganin 'Yan sanda sun aje motarsu, sun shiga cikin wani gadin a Abuja, sun zauna suna shan wiwi, kuma tabbas tare da 'yan ta'adda suke shan wannan wiwi. Kaga ya kamata in ka sa ɗan sanda aiki, manyan 'yan sandan su fito su bi bayan su, su gaya suke gudanar da aikin. Sa'an nan Faruku, kowace gada a cikin Abuja zaka zo ka samu 'yan sanda suna tsaro, amma kuma nan ne ƙarƙashin gadojin nan yanzu in dare ba sa shigowa. Kuma nan ne zaka ga 'yan sanda suna aiki da fitullusu, suna taron hanya, a tsare mutane, a yi layin motoci. Amma kuma in ka zo kusa da kana cikin layin, in layi ya zo gare ka, sai ka ga ashe ba ma komi ne ake yi ba, gaisuwa ɗaya ce ake yi da roƙon iri.
Masu kallon mu, saboda ƙarancin lokaci nan za mu dasa aya a taskar tamu ta Idon Mikiya, amma kuma sauran batutuwan da muka ce za mu gabatar, wato rikice-rikita ta jihar Kaduna da gayyatar da aka yi wa Gali na Abba da shi Dr. Abel Obadiah Mai Lafiya a hukumar DSS ta Najeriya domin gudanar bincike akan waɗansu bayanai da suka yi wanda ake zargin zai iya harzuka al'umma su da zaune tsaye, za mu shi a shirin Idon Mikiya na karin kumallo wanda ake yi a nan gidan talabijin na Farin Wata gobe da safe ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 idan Allah kai mu. Yanzu ku a madadin Malam Nasu Zaharuddin da Umar El Faruk Ahmed da Shu'aibu Mungadi, Umar Faruk Musa ne ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ba mu alherinsa. Ma salama.